يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Muna magana akan duniya. Hiya duniya aqallu min alqalili wa ashkuha azallu min az-zalili tasummu bi sihriha qauman wa tuma wa hum mutahhiruna bila dalili. Muna magana akan duniya. Duniya ita ce majmu'ul misali wanda ba a iya faɗanta a ce ga ta nan. Eh, ga ta nan, wannan ita ake kira duniya. A ba zai yiwu ba, sai dai ka majmu'ul misali ne. Kana cikin ta kake magananta, kuma kana ganin kaman ka ganta, amma misalin ta kawai ake gani, saboda faniya ce, gida ce ƙararriya. A duniya darul bala'i. Eh, duniya gida ne na bala'i. Wakila a duniya daru man la dara lahu, gida ne wanda in ka riƙe ta ka yadda ita ce gida, to gida ne wanda ba za ka sami irin ta ba a lahira. Daru man la dara lahu, gida ce amma ga wanda bai da gida a lahira, shine ya ɗauke ta gida. Manzo Allah yana cewa duniya tana da a hawanu inda Allahi min a haunu alallahi. Duniya yadda take a wajen Allah, wato mun ce abu ne kamar walaƙancacciyar aba, ba ta kai mizanin fuffuken sauro ba. Da ta yi muwazana da fuffuken sauro, to da Allah ba zai shayar da maƙiyinsa kafiri walau shurbat ma'in ba, saboda faniyatun hayyinun, abu ne walaƙancacce, amma an sa a rayu a ciki saboda jarabawa ne. An ce a rayu a cikin duniyan nan, duk wanda ya zo duniyan nan ya zo ne cikin jarabawa. Jarabawa ce wanda ya kai ya shiga cikin duniyan nan ya fita, babu mutumin zai shiga duniyan nan ya fita ba yi da zunubi illa rasulullahi, sai manzo Allah. Manzo Allah yana cewa, shin za ka sami mutumin da bayi da takalmi ya tafi, ya yi tafiya a kan ruwa, amma ya sauka ba shi da ba danshi a ƙafansa? Ana samu ko? Mutumin da zai yi tafiya a kan ruwa, ma'ana a kan ruwa, eh, amma ya sauka a kan ruwan ba danshi a ƙafansa. Za a samu? In ba za a samu ba, ba wani mutumin da zai tafi a duniya ya sauka a kan ruwa bai samu danshi a ƙafansa ba, to haka nan ba mutumin da zai shiga duniya ya fita ba laifi, ba yi da laifi. Ba ya yiwuwa illa rasulul azumi. Manzo Allah shi kaɗai aka keɓance shi da wannan matsayin. Mun yi maganganu jiya yadda abubuwan suke gudana. Muna misali na huɗu ne, yanzu mun yi misali na uku a cikin nukta, a cikin fa'idodi na guda biyar, a guda 10. To muna na uku, na huɗun nan, al-misalu rabi, an yi hasibul insanu, mutum ya ƙidanya da kansa ya gani, kam kana fil azal, ya yayi Nawa ya samu daga azal, farkon rayuwarsa, qabla an tujad duniya, a cikin lissafinsa nawa ya samu qabla an tujad duniya, tun kafin a samar da duniya. Wa kam yakunu muddata adamihi bil maut, nawa ne kuma ya samu muddan rashinsa, rasassunsa da mutuwa, mutane nawa aka binne daga azal. Wa kam qadaru hazihi mudda, nawa ne kadarin wannan muddan allati bainal azal wal abad, wanda yake tsakanin azal da abad baka sani ba. Wahiya muddatu hayati fi dunya, wannan ita ce muddan hayatihi, rayuwansa a cikin duniya. To inda mutum zai yi lissafi ya ga haka, a ce ya rayu daga azal zuwa abad, to fali alam ya sani anna misali duniya, to duniya gaba ɗayanta kaɗariƙil musafiri, kaman tafiya ce, kaman hanya ce ta matafi. Ɗariƙil musafiri shi dama kullum inna lillahi, ko ba haka ce ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai maganan ta ƙare, daga Allah muke, min al-azal wa ilaihi raji'una ila al-abad, kuma wajen shi za mu koma. Kaga daga can muke kuma ga gurin da za mu koma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, min Allah ila Allah dai. Al'amru yarju ila min Allah ila Allah. Awwaluhu al-mahadu, farkon rayuwar mutum da ka zo duniya al-mahadu, kana zanin goyo. Wa akhiruhu al-lahadu, ƙarshen rayuwar mutum al-lahadu, kabari. Ko shine manzala yake cewa talabul ilimi min al-mahadi ila al-lahadi. Daga zanin goyo ne zuwa cikin kabari. Sannan sai ce wa fi ma bainahuma manazilun ma'dudatin, a tsakanin zanin goyo zuwa shiga kabarinsa manazil ne wanda Allah ne kawai san adadinsu. Manazilun ma'adudatin, wato kaga yana mani ya zamo gudan jini, ya zamo gudan tsoka, ya fito, ya aka haife shi ya fito ɗifilin, daga ɗifilin ya zamo waladun, waladun gulamun shabun, ko shabun sai ya zamo kalun, a ce kalun shehun harimun, misali irin maratib ɗin, ko hakanka zuwa kafin ka mutu, to akwai maratib da yawa daban-daban, manazilu, daga wannan gidan ka dawo wannan gidan, daga wannan gidan ka dawo wannan gidan. Wa inna ila rabbikal muntaha, Ubangiji dai kawai. Wa anna kullu sanatin, kowane shekara, kaman zilatin, kaman masauki ne, yayi shekara ɗaya, to yayi shekara ɗaya masauki ne ai. Wa kullu shaharin, kowane wata, kafar sahin, kaman tafiyan farsahi ne, mil 3. Wa kullu yawmin, kowane rana, kamilin, kaman mil 1 ne. Rana mil, wata farsahun, sanatun shekara kuma ya zamo manzilun. Ai yanzu in ka duba ko ma me za ka fara da sawan, Wannan ƙit ɗin shi ake kira sawan na agogo ko? Daga shi ne zai tara maka minti. Sawan 60 nake ganin kamar shi yake ba da minti ko? To minti ɗaya shi yake ba da minti 60. Minti 60 shi yake ba da awa ɗaya. Awa ɗaya shi yake ba da haka haka. To kusan kullum duk lissafinka da wannan lissafin Allah yake mu'amala da kai, ba da kwana ba. Eh, ba da kwana ba, ba a ce yau ka yi kwana ɗaya, gobe ka yi kwana biyu. A wajen Allah da numfashinka ake tafiya. Numfashinka. Eh, to me laifin wanda ya kiyaye maka, ya ganar da kai ka kiyaye, ka gane amfaninka da numfashinka, ka gane rayuwarka ta yi ta'alliki ne da numfashinka. Ya ce ka tsaya da yawan istighfari da salati wa manzon Allah da la ilaha illallahu. In kai mai karatun Alƙur'ani ne ka shagala, amma in mutumin da bai san karatun Alƙur'ani ba, to misali ya riƙe istighfari da la ilaha illallah da sauransu. Me laifin wanda ya maka wannan shirin? Wa kullu nafsin ka haɗawatin, kowane numfashi kamar taku guda ne, takun da kake yi na duniya. Wa huwa yasiru yasiru da'iman, haka yake tafiya da'iman. Fayabqa lil wahidi, yake wanzuwa ga kowane ɗaya min ɗariƙihi, wato takun kan nan shine zai kawo ka adadin farsakhi. Wal akhara, shi kuma ɗayan aƙallu shine mafi ƙaranci. Kaga nafasu numfashi, misali tafiya da dawowa, tafiya da dawowa, numfashinka, kowane numfashin ɗan adam yana samun numfashi ne 500, ya ja 500, ya fitar da 500 a awa ɗaya. To a awa ɗaya kaga ja da sakewa sai mu ce 1,000 ne. Ka ja numfashi ka sake a awa ɗaya, lafiyayyen ɗan adam mutum to yana tafiya ne a minti, a duk abubuwan da za a yi zai baka awa, zai baka kowane numfashi taku ne. In ya baka takun nan awa ɗaya, a awa ɗaya za ka samu taku 1,000. Fayabqa li wahidin min ɗariqi farsahun wal akhara aqallu walil akhara aksaru. Wa huwa qa'idun, shine wannan ƙa'idi zahilun sakinun gafilun, ya rabkana zuhuli kenan. Sakinun yana zaune, gafilun amma kuma bai san abin da yake ba. Gashi kana zaune kana tafiya. Wa taral jibalu tahsibuhu jamidatun wa hiya tamurru marra sahabi. Kana zaune kana tafiya amma kuma baka san kana tafiya ba. Eh, numfashin kan a wajen Allah shine sa'iru, shine tafiya. Na'am. Kanahu muqimun, kamar mutumin da yake zaune ne a tsaye yake, la yabraha bai huta ba. Wa qadinun, mai yanke guri ne, la yabraha ko bai tsaya ba, amma kuma gashi a zaune. Duk numfashinka a wajen Allah kai matafiyi ne. Eh, matafi ne. Wa qad ishtagala bi tadbiril amali, sai aka shagalantar da mutum da juyar da ayyuka, la ya taju ilaiha ba da 20 sanatan, ba abin da yake buƙata zuwa gare ta bayan shekara 20. Wa rubbama, zai yiwu, ya hullu ba da asharatu ayyamin fit turabi, za a sa shi bayan asharatu ayyamin, bayan kwana 10 fit turabi. Kana zaune ko kana tafiyan, ka yarda kana tafiyan ne ko kana zaune, ka shagala da tadbirul amali, kana yin abin da kake yi, to la ya taju ilaiha ba da 20 sanatan. Duk abin kuma baka damu ma da kana yi ba, to kwana 10 kawai sai ka ji ka a cikin kabari. Eh, kwana 10 za ka iya jin ka a cikin kabari. Allah ya sa mu cika da imani. To wannan ita ce duniya. Kaga abin da ake nema ba a san ta ba ne kuma kana cikinta. Kai ma kana tutiyan kana cikin duniya, kuma ka yadda, amma kuma baka san abin da kake kai ba. To idan mutum ya gane kansa, to zai gane kansa ne da bayin Allah su nuna masa ga fa duniyar yadda take. Duniyan ba gine-gine ba ne kawai, a'a, ba gine-gine ba ne, alamomi ne. In ka ga gini alama ne, in ka ga rashin gini shi ma alama ne, domin rashin alaman shi ma alama ne. Eh, wa bin nujumi yahtadun, ko da taurari ake ana samun shiriya da taurari. To haka filin farfajiyan fasiru fil ardi fanziru, shi ma duk gabaki ɗaya za ka iya ganewa. Za ka iya gane wannan daji an wuce yana da yabanya, wannan dajin saladun, wannan dajin rahau, wannan dajin jibalun, wannan dajin haka dai za ka yi ta iya gani. Duk wannan fihi alamatun ne, alama ne. Almisalul hamisi, misali na biyar, ilam ka sani anna duniya, ita duniya, wa ma ya hata ƙibu ahalaha, da abin da mutane ciki suke ɓuya fiha cikinta, bi shahawatihim, da sha'awoyinsu, wa lazzatihim, da jin daɗinsu, min alfaba'ihi, na abubuwa na kunyata, mata yushahidunaha fil akhirati, duk lokacin da za ka ga wannan abin da aka yi maka a duniya, komi za ka yi a duniya, ai za ka ga ƙalla mutanen da za su iya bayyana abubuwan da suke yi a ɓoye ba su da yawa, ba su da yawa. Eh, mafiya yawa an fi yin abubuwa a ɓoye, ba a fitowa da shi a fili. To da za ka gan shi kamar sulul insan, kamar mutum ne akala fauqa hajatihi, ya ci abinci fiye da yanayin buƙatansa, min ɗabin ya ci abinci min ɗabin huluwi samini, mai daɗi mai maiƙo, ila an hana hadamuhu, har sai cikin ya kumbura. Eh, habat ma'idatu, cikin ya kayan cikinsa gaba ɗaya suka kumbura. Fara fadihatu min khilal ma'idati, ai zai gani ko me zai gani, zai ko zawo, yawa zai balle da zawo, eh, bai isa kuma ya tsare ba. Yawa, to wannan abin haka ne. Wani tawanat nafsu, za ka ga ƙasƙanci ya bayyana. Wa kasurat barazuhu, bayan gidansa zai yawaita, wa hajatuhu, buƙatarsa na zuwa bayan gidan za ta bayyana. Fanadima ba'da zihabi, to me zai yi nadama ne. Ba da zihabi, bayan ba da zihabi lazzati, bayan ya ci daɗin, to zai ba ya ci ba dai, to saura kuma ya fitar da shi. To wajen fitan kuma zaka in kana ganin sa sai ya yi nadama. Wa baqa'u fadihatu, saura kuma abin da ya saura na kunyatarsa, min halaki ma'idatihi, halakan ma'iddansa, kayan cikinsa, eh, halakan da zai. To wannan walizalika, saboda haka kullama allafa insanu lazzata duniya, duk lokacin da mutum ya ji daɗi, allafa kenan, ya ji daɗin rayuwarsa na duniya, Wata bayyana lahu zalika, sai abin ya bayyana gare shi, kanan aqibatu asabu, to ƙarshen sa zai zamo yana shan wahala. Yawa, wato komi naka, duk abin da Allah ya maka, ka kiyaye shi. Kar Allah ya ma abu ka ɗauki abin kawai ka yi yadda ka ga dama. A'a, ƙarshenta da ya ciki zai ɓaci. In ciki ya ɓaci kuma, idan aka zo wajen tonon asiri, baka tunanin gaban jama'a. Eh, abin da za ka ji kunya ko mutum ya da yawa, akwai mutane suna shiga cikin irin wannan gararin. Allah ya kiyaye. To kaga wannan to bala'i ne, ƙarshen abun bala'i ne. Wabtala bi zalika, kuma za a jarabce shi da wannan inda na zai ruhihi, lokacin da za a cire masa rai ne. Wa hurujiha, fitan ruhin min badanihi, daga jikinsa, haka zai faru. Li'anna man kana lahu ni'amun kasiratun, duk wanda yake da ni'ima mai yawa, min zahabin wa fiddatin wa jiwarin, yana da zinari, yana da azurfa, yana da kuyangi, wa gilmanun, da yana da ‘yan mata gilman, wa karamun wa bustanun, yana da ‘ya'yan yanabi, yana da gona, kana alamul firaqi ruhi, to wannan shine zamo alam na rabuwar ruhinsa da jikinsa. Wa as'abu min alamin, yana shan wahala daga alami man laysa lahu illa qalilan, wanda bayi da shi sai kaɗan. Wanda ya tara abubuwa na duniya, ga zinari, ga azurfa, ga kuyangi, ga gilman, ga karamun, ga bustanun, to alamul firaqi ruhi, yanda yake jin wajen rabuwa da ransa, in ka zo zaka mutu, zaka dinga tuna kuɗinka, azurfanka, kazanka, kazanka, haka ne? To wanda bayi da shi fa, ai bayi da wannan raɗaɗin a wajen cin rai. To asabu min alamin man laysa lahu illa qalilan, wanda bayi da shi bayi da wannan tunanin, amma wancan sai ya sha wahala inda wafati. Fa inna zalika alamun, to wannan shi kansa raɗaɗi ne, wal azab kuma azaba ne, la yazalu bil mauti, ba zai gushe ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa dan adam yana son a bashi tarin dukiya, gashi kuma ashaddu, ya fi tsanani a wajensa inda mamati, wajen mutuwa. Kuma ɗan adam baya son ƙarancin dukiya, baya son a ce bayi da dukiya, gashi nan kuma shi ya fi masa sauƙi wajen hisabi. Domin wannan duk maganar da kaga ya kawo ɗin a duniya, ai a duniya ake tara zinaru, zahabu, fidda, jiwaru, gilmanu, bustanu, jidaru wa ma siwa zalika, duk ai a duniya ne. To wanda yake da shi yake samun alamul firak, lokacin raɗaɗi na rabuwa da wannan, sai ya zo yana tuna gidajensa. Eh, amma wanda bai da gidajen da yawa fa, kaga ashe ya fi samun sauƙi. To wane ne ba sai ka je lahiran ba, tun daga duniya ka tara duniya, wajen mutuwarka kana tunanin to ya za a yi yanzu. Eh, to shi kansa a jigata ka da shi ɗin, a jigata ka da fitan ruhin kafin wannan wahala ne. Amma ɗan adam ya fi son a tara mar. Kuma wallahi wannan duk mai hankali ya gane. Mun gane duk mutumin da za ka tafi airport, idan ka tara kaya, in dai za ka yi tafiya, kai ko a motan fasinja, in za ka yi tafiya mai yawa, mai nisa, ka tara irin akwatunan nan guda biyar ko guda shida a mota ɗaya, sai an yi shawaran wace irin mota ce za ta ɗauke ka. In kuma za a ɗauke ka, to.
To sai kaga kowa in ya zo sai ya yi magana saboda ya ga illanka. Ashe tafiya lahira ba da kayan alheri ba, inda kaya ne mai yawa, to bala'i. Eh, bala'i ne. Domin akwai waiwaye, kuma waiwayen ba na jin daɗi ba ne a lokacin da aka yi tafiya. To kuma shi tafiyar lahira tafiya ne dole sai ka yi. Wanda zai iya zuwa ka yi shekara 20, amma a kwana 10 Allah zai tarkata ka ya ce ko ka shirya ko baka shirya ba, a tafi kawai. Eh, lokaci ya yi. To a wannan tsarin shi yasa manzon Allah yake magana kar mutum ya tafi da tarkace lahira. In ka je farigan baka da kaya da yawa, to sauƙin hisabinka yana kusa. In kuma ka je da tarkace, to duk motar sai an bincika, sai an bincika. Eh, sai an bincika. To haka abubuwan suke. To a wajen binciken ma kawai ya ishe ka hisabi. Eh, kafin ka tsallaka ka wuce. Uziba. Kuma haka maka nukishan tauƙishin, to insha Allah zai wuya baka ji jiki ba. Yana da wahala. Balle yanzu NDLEA suna kan hanya. Duk wani abun nan ka zo, kayan da ka ɗora sai ka sauke. Eh, kaga in a hanyar mutanen Nijar ne za su tafi kamar irin ina ne? Yawa, ko Libya ko Turai ko ma Madinatu Kaula. In suka gamu da Zandarawa, kayan da yake kan motan dole sai ka sauke, kuma sai ka buɗe ka yi bayani. Kowane, duk tafiyan, duk gurin da ka je sai an sauke. Sai an sauke. Eh, ba ruwansu. Sai ka yi bayani. Sai ka buɗe su gani. In ba su yarda da kai ba, sai a yi awa 2 da awa 3 ana jiran ka, kan kai kaɗai ana ma hisabi. Kowa ya koma gindin bishiya, inda bishiyan, in ba bishiyan ka tsaya ko ka zauna ko ka yi bacci a zaune a mota. Ko duk a ce muku fito a motan ba a yarda da motan ba. Duk wannan yana faruwa. Duk yana faruwa. To wannan duk abubuwan da manzo Allah yake hanawa a daina saboda kar a sha wahala. Fa inna zalika al'alamu wal azabu la yazalu bil maut. Ba zai gushe ba. Bal yazidu min tilka al mahabbati sifatul qalbi. Abinda yake karuwa min tilka al mahabbati daga wannan soyayyan sifatul qalbi, siffa ce ta zuciya, wal qalbu bi halatin, amma zuciya tana wani hali la ya mutu, wanda ba ta mutuwa. Al misali sadis, misali na biyar, na shida, sadis ko? Ilam ka sani anna umuru duniya, lamarin duniya, awwalu ma tabdu, farkon abin da ke bayyana a cikin lamarin duniya, yazunna hal insanu qaribatun, shi mutum zai riya, zai zato abu ne makusanci, mahsuratun, wanda take da iyaka, wannan shugulaha, amma shugulin duniya la, wannan shugulaha la yadulu, shugulinta baya tsawaita. Wa rubbama kana, zai yiwu ya kasance min babu ashgaliha, daga cikin shugulanta, wa ahwaliha, da halayen duniya, ma ya tasallalu min mi'ati amrin, wanda za ta haifar da abubuwa guda 100 a cikin abu guda ɗaya. Wa yanfaqu bida'atul umri, kuma zai iya yiwuwa ya ciyar da abincin rayuwa gaba ɗaya a cikin wannan shekara. Eh, a cikin bida'atul umri, abincin rayuwarka gabaki ɗaya, kafin tambayoyin gabaki ɗaya ka sha, ka shiga cikin wannan lamarin. Qala Isa alayhi salam, Annabi Isa yake cewa ɗalibu duniya, shi mai neman duniya, ka sharibu ma'il bahari, kamar mai shan ruwan kogi ne. Kullu mazdada shurban, duk lokacin da ya sha, izdada adashan, zai ƙara jin ƙishirwa. Eh, Wala yazalu sharab minhu, ba zai gushe ba yana sha yana ƙara jin ƙishirwa, yana sha yana ƙara jin ƙishirwa, ila an ya halaka wala ruwa, har sai ya halaka wala ruwa, kuma ba zai ƙoshi da ƙishirwan ba. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, kama la yumkinu li dakhil al-bahri, kamar yanda bai yiwu ga wanda yake cikin kogi Allah ya naluhul balal. Kun gani? A ce kana cikin kogi, ka ce kuma wai kai dan shi bai same ka ba. Eh, haka ne? Eh, a ce kana cikin kogi amma baka da danshi a jikinka. A la yumkinu, ba yiwa man dakhala fi umurid duniya, a ce mutum ya shiga lamarin duniya, Allah ya tadannasa, ba zai sami danis laifi ba, ba zai yi ba. Eh, a ce mutum yana duniya bai samu laifi ba, illa rasulullahi, manzo Allah ne kawai. Eh, almisalu sabi, misalin duniya na bakwai, mislu man hasala min duniya, misalu man hasala daga cikin abin da yake faruwa daga duniya, kamar sadu daifi, kamar misalin baƙo ne, du'iya ila ma'idatin, wanda aka kira shi cin abinci. Wa min adatul mudhifi ko an yi zayyana daruhu lil adyafi, yana daga al'adan mai saukan baƙi ko an yi zayyana daruhu, zai gyara gidansa ko lil adyafi saboda baƙi, suma yad'u ilaihi qauman, sai ya kira mutane ba da ƙaumi, bayan waɗansu wasu mutane, faujan ba da faujin, wayannan su zo, wayannan su zo, haka ne. Waya ɗau baina yadai abiyafihi dabaqan min zahabi, sai aje a gaban baƙinsa ɗabaƙan, wato ɗabaƙi guda ɗaya min zahabin, na daga zinari, mamlu'an bil jawahiri, amma ya cika shi da jauhari, wa mubakharan, da kuma turare, min fiddatin, na azurfa, fiha udun wa buhurun, a ciki akwai udun, akwai turare na ud, akwai kuma na hayaƙi shi ma, leta ɗayyabu wa tabakharu, dan su sa turare, wato ɗakin da ya ƙanshi kawai. Wa yanaluhum tibur ra'iha, su samu ɗibun ra'ihatun, su mai gaduruna ɗabaka, sai kuma su bar gurin, wa mubakharun bi hamalihima limalikihima, da kayansu zuwa ga mamallakinsu, da ulahuma gairahum kama da'ahum, don a kira wasunsu kamar yadda aka kira su. Wa man kana aqilan, duk mai hankali, arifan, mai sani, bi rasmi da'awati, in dai ka san irin wannan kiran, muna nafsu min zalika al-buhur wa tayyibi, to da kanka zaka hana kanka min zalika al-buhur, kar ka damu da wannan turaren, wa ɗibi, da turare, wan alaka, sai ka tafi, kar ka ce tun da ga abin da aka kawo maka aka nuna ma dole sai ka tsaya nan. Walan ya dama, kar ya yi kwaɗayi an ya tanawala mufara wa ɗabaki, kar ka ce abin da aka zo da shi ɗin nan sai ka ɗauka. Wa tarku ma, ka bar su bi ɗibin min qalbi, ka in ka fita ka fita, ba ka ce abin da aka baka nan aka yi maka sai ka tafi da abun ba, in dai kana da hankali. Wa shakara sahibul baiti, sai ka gode wa mai gidan. Wan sarrafa rashidan, sai ka tafi, kaga ka samu, kana cikin shiryanka, kana cikin hankalinka kenan. Wa man kana ahmaqun abla, wanda yake wawa ne mara tunani, ya tawahama, zai yi tunani anna zalika dabaqu Wal mubkharatun qad a'adda lahu, zai ce da duk abubuwan da aka tara aka tanada masa da zinarin da azurfan da aka kawo, sai tattara ya ce zai tafi da shi. Kaga daga bakunci, eh, kaga wannan, eh, wa nan yuriduna yana nufin an yahabu hamalahu, kaga ya kwashe duka. Falamma hamma bil huruji, sai lokacin da ya niyan fita, akhadha tabaqa wani mafarata fasta'adduhuma minhu, sai karɓe ya ibe ya zuba cikin jakansa, kaga ya tattali kenan. Fa daqa sadaruhu, sai ƙirjinsa ya yi nauyi, wata aba qalbuhu, zuciyarsa ta sha wahala. Fadalabal iqalatu iza zahara zambuhu dunya. To me zai faru? Sai aka zo, ka zo fita, sai aka yi maka zobe, ce haka ka zo, ya ka fito da jaka? Eh, ka zo baka da komai, wajen cin abinci ne, ya aka yi ka fito da jaka? To kaga tabdihi zai faru a gaban mutane kenan. To haka duniya take, da ka zo, me ka zo da shi? Duniya yadda take kenan, ka zo farigan ne, aikin da za ka yi za ka koma da shi ne wanda zai ƙarfafe ka a wajen Rabbul Izzati, ba da kaya da ka ebo ba. To ka zo ka tara, ka tara, ka tara, to dole in ka zo fita za a yi maka salbu, za a ce maka ciro kayan. Kadarar diyafati, kamar gidan bakunci ne, le tazawwadu biha li tariqihim wala yadamu bima fid dari. Baka ci abin da ke cikin gidan ba, amma ka nema ka, maimakon ka ci abin da ka ci ka tashi ka bari, sai ka ce sai ka ebi safiya. To kuma a bakin ƙofa kana ganin ba kowa, ashe ina rabbaka labil mirsadi. Eh, ana jiran ka. Tunda ka zo za ka fita, sai a tambaye ka wannan kayan naka ne, dama ka zo da shi ne? To tunda baka zo da shi ba, in ka tashi fita a gaban mutane kuma za maka wannan tabdili. To haka nan mutum ya tashi barin duniya. Allah ya kiyaye. Allah ya sa mu gama lafiya. Al-misalu samini, misali na takwas, misal ahalin duniya, misalin ahalin duniya, washtigalin bi ashgaliha, shagalansu da yanda shagalan yan duniya da duniya, wa ihtimamin bi ahwaliha, da yanda suka damu da halayenta, wa nisyanul akhirati, da yadda kuma suka mance da lahira, wa ahwaliha, da irin firgicin da ke lahira. Kamar sul qaumin, kamar mutane ne, rakibu fil bahri, sun hau jirgin ruwa, adalu ilal jazirati, sun hau kan jirgin ruwa sun fara tafiya, adalu kenan, an fara tafiya, sun shiga tsakiyar rafi, ko li'ajali daharati wal qada'il hajati, sai fadalu ilal jazirati, sai da suka je, sai suka ce suna son su yi tsarki, za su je bayan gida. Fa nazalu ilal jazirati, sai suka sauka a wata jazira. Wal munadi yunadihim, mai kira yana kira, la tadilul mukusa, kar ku zauna, li alla ya futul waqata, kar ku rasa abin hawa, kar ku rasa jirgi. Fala tashtagilu bi ghairi wudu'i, kar kuma ku shagala ba ku yi alola ba, wasalati, kar ku shagala ga ku balle ku bar abin da kuka ce kun je yi, ba ku samu sallah ba, ba ku yi alola ba ku samu sallah ba. Fainal markabu sa'ira, to kun san jirgin na tafiya ne, ba jirgi ne na tsayawa ba. Famadu, suka tafi, wata farraqu fil jazirati, kowa ya shiga gurin da yake son ya zuwa a jazira ba. Wantasharu finawahiya, suka shiga guraren da kuma an kira su, mai kira ya kira su, kar ku shagala, ba kallo kuka zo yi ba, Tun daga abin da gashi ku yi sallah ku dawo kawai. Al'uqala'u minhum, masu hankali, lam yamkusu, ba su zauna ba. Wa asraru bi taharati, suka yi gaggawa suka yi tsarki. Wa adu ila markabi, suka dawo cikin jirgi. Fa asabul amakina haliya, sai suka ga guri ba kowa suka zauna. Wajalasu fi a ɗaibi mawatinin, suka zauna a guri mai kyau. Wa azharu wa adharul amakina, suka gyara guraren. Wa arfaqaha wa ɗayaba mawdiha wa rafa'aha, wato guri arfaqaha mafi dacewa, mafi kyau na mawdi'i mafi ɗaukaka. Wa minhum qaumun, akwai waɗansu mutane, nazaru ilal ajaibi tilkal jazirati, su kuma sun tsaya kallo wajen kallon gulma ko faqafu, suka tsaya yatanazahuna fi zahariha, suna kallon fure wasu mariha da kayan da 'ya'yan bishiyan dajin, wariya biya da riyadin tawash jariha, da bishiyoyin da suke gurin, sun tsaya kallo. Wa yasma'una ɗai tarannum la adyariha, suna jin irin ƙaran kukan tsuntsaye ca kowa yana irin nata. Eh, wa yajabuna min hasba'iha, suna mamaki da dutsunan da ke gurin, irin fararen dutsuna ko waɗansu launi, mutalawinatun, masu launi, wa jariha, da dutsunan gurin. Falamma adu ilal markabi, da suka dawo cikin jirgin, lam yajidu mawdi'an, ba su samu guri ba. Wala ra'au fihi muttasi'an, kuma ba su ga gurin da za a iya buɗawa a zauna ba. Faqadu fi abyaqi mawadi'in, sai suka zauna a gurin da yafi ko ina kunci. Wa hamalu mastahabu min tilkal ahjari, kuma duk dutsunan da suka je suka tsinko da 'ya'yan bishiyar sun zo a haka suka zauna a takure, ko ba komai an ji jiki. Min tilkal ahjari ala ataqihim, ala anaqihim, a wuyansu suka ɗauka, suna cikin jirgin ruwan amma sun yi dako, ba za su iya zubarwa ba, ko ba komai an jiki. Walam yamdi ila al-yawmi, ba a gushe ba suka yi tafiyan yau, au yawmaini, ko kwana biyu, hatta ta gayyar alwanu tilkal ashjari, har wannan dutsunan da suka ebo suka canza daga kalan da suke, wasu waddat suka yi baki, wa faha minha aqabahu ra'ihatan, sai kuma suka ji warin 'ya'yan bishiyoyin ya fara ya ruba, mu ce kawai aqabahu ra'ihatan. Falam yajidu mahallan, ba su ga guri min izdihamin, su ga gurin da za su zo su jefar ba su gani ba, saboda tsananin takura a cikin jirgin. Liyalqu asqalaha min anaqim, wai su sauke kayan da ke kansu su jefar, bai yiwu ba, babu. Fanadimu, sai suka yi nadama alama fa'alu, akan abin da suka aikata, min hamali tilkal ahjari, na ɗaukan wannan dutsuna, ala anaqihim, akan wuyansu. Iskanu, saboda sun kasance bi tahsiliha ishtagalu, ai saboda wannan ne suka shagala. Sun ga duniya ko sun tsaya sun ebi duniya, to sun dawo ba guri. Kowa wanda ya ji maganan da aka gaya masa ya dawo ya samu guri a daibu makanin wa arafau. Amma wanda suka tsaya neman duniya, haka kuma duniya take. Wannan duniyan dai da ake ciki, duk wanda yake buƙatan sai ya ebe ta yadda yake so, to haka zai zo ne a jinkirce. Eh, Allah ya kiyaye. Iskanu bi tahsiliha ishtagalu, ai saboda a sami wayannan dutsunan ne suka shagala. Wa minhu qaumun, a cikin su akwai mutane, waqafu ma al ajaibi, wanda suka tsaya suna kallon abun alajabi na tilkal jazirati, na wannan jazira. Wata akharu, Su kuma sun yi jinkiri fi ruju'i wajen dawowa, walam yatafakkaru, ba su yi tunanin komi ba, hatta asara markaba, har abin hawan ya zamo ya yi nisa, hatta asara markabu, har abin tafiyan jirgin ta ya tafi, fabu da anu, su kuma an tafi an ba su. Wani kadau fi amakinhim, an yanke, sun yanke cikin sasanninsu, wata hallafu, kowa ya saba daban-daban. Islam ya maudu ilal munadi, domin ba su shuɗe ga mai kira ba, walan yasma'u, ba su ji kiran ba. Fa minhum man halaka min ju'in, kaga sun fita sun tafi, su ba sa jin kira, sun kurumce kenan ko ba su ji ba. Fa minhum man halaka, a cikin su akwai wanda ya halaka min ju'in, saboda yunwa. Wa minhum ma akalatu siba'u, akwai wanda zakuna suka ci su. Fal qaumu mutanadimuna almu'minuna, sun yi nadama irin na muminai. Wal qaumun ko almutana, fal qaumu mutanadimuna, daga cikin masu nadama daga cikin muminai cikinsu. Wa qaumun, akwai kuma waɗansu mutane mutahallifuna, wanda suka saba, halikuna, su kuma sun halaka. Humul kuffarul mushrikina, su ne kafirai al mushrikai. Can wa minhum ma akalatu sibau, fal qaumu al mutanadimuna al mu'minuna, wannan wanda zakuna suka ci su, su mutane ne wanda suka yi nadama kuma muminai. Akwai kuma mutahallifuna, wanda suka saba, alhalikuna, wanda suka halaka, su ne alkuffar mushrikina mushrikuna allazina istahbu dunya, wanda suka za mu rayuwar duniya, alal akhirati, akan lahira. Wa mal jama'atul mutawassiduna, amma jama'a wanda suke na tsakiya, fahumul usatu, su ne masu saɓon Allah, allazina hafazu asalal imani, sun kiyaye asalin imani, walakin nahum, sai dai su, lan yakuffu aydihum an duniya, ba su kame gabarin duniya ba. Fa minhum man tamatta'a, akwai wanda suka ji daɗi biginahu, da arzikinsu, wa ni'matihim, da ni'iman da Allah ya musu. Wa minhum man tamatta, akwai wanda suka ji daɗi ma faqarihi, tare da talauci, wa hajati, da buƙata, ila an saqulat awzarahum, har sai da zunubin su ya nauyaya, wa kasurat awsahahum, zunubin su wasaku, wato laifin su yayi yawa. Haka duniyar take. Al-misalu tasi, misali na tara, rawa Abu Hurairata, Abu Huraira ya rawaito radiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce, ya Aba Hurairata, ya kai Abu Huraira, turidu an urika duniya, kana son nuna maka duniya? Fa qultu na'am ya Rasulullah, sai na ce eh ya manzo Allah. Fa akhadha bi yadi, sai manzo Allah ya riko da hannuna, wan dalaka, sai suka tafi, hatta wa qafa ala masbalatin, sai suka zo suka tsaya a wajen bola, fiha ru'usul adamina mulaqatun, akwai kawunan yan adam wanda suke jefe wa an zubar, wa baqa izamun nakhiratin, sannan akwai sauran ƙasusuwa rididdigaggu ko wa harƙun baliyatun, da kuma an keta tamazzaqat wa talawwasat bi najasatil adamina, wa ƙasusuwan sun haɗu da najasa na mutane. Faƙala, sai ya ce, ya Aba Huraira, ya Abu Hurairata, hazi ru'usin nasi, wannan su ne kayukan mutane, allati taraha, kamar yadda kake gani. Kanan mislu ru'usikum mamlu'atin minal hirsi, shine ya kasance Misalin kawunanku mamlu'a wanda ya cika min alhirsi na da wanda ya cika da kwaɗayi, wal ijtihada ala jam'ul amwal, da ƙoƙarin tara dukiya. Wa kanu yarjuna min ad-dunya, suna ƙaunan duniya, min dulil amari, Allah ya ba su tsawon rai su tara duniya, ma tarjunahu. Wa kanu sun kasance yajiduna fi jami'il mal, suna neman dukkan samuwan dukiya, wa imarata duniya, dan su samu duniya, su samu dukiya, su raya duniya, shine imara. Kama tajiduna, kamar yadda kuke samu. Falyoma nuhirat izamihim, to gashi nan yau kun ga kawo jikunansu ya rididdige, wata lashet jasaduhum, jikinsu ya lalace, kama tara, kamar yadda kake gani. Wa hazihil hirqu, wannan ɗabi'a, kanat aswabuhum allati yatazayyanuna biha, wannan hirƙan yadin, kanat aswabuhum shine tufansu, allati yatazayyanuna biha inda tajammuli, wanda da shi suke yin ado, waqati ru'unatin, da lokacin buɗonsu. Falyawma, a yau, qad alqat riyahu, gashi iska ya jefar da su, fin najasati, a cikin najasa. Wa hazihi, wannan, izamu dawabihim, ƙasusuwan dabbobinsu ne, allati kanu yadufuna alaiha qadar al-ardi, wanda dabbobin ne suke hawa ake yawo da su a bayan duniya. Wazi, wannan, annajasatu, najasa ce, kanat adimatihim, shine abincinsu, allaziza, mai daɗi, allati kanu yahtaluna alaiha, wanda sai sun ga dama fi tahsiliha ake kama su. Wayan habuha ba'dhum min ba'din, wannan a ba su, wannan a ba su, wannan. Kad alquha, sun turo ta, hazil qabiha, wannan guri, allati la yuqarru biha ahadun min natniha, wanda ba wanda zai kusanta ya iya cin abin da ke ya iya cin abu yana gurin. Fazi, wannan jumlatu duniya, to shi ake nufi da duniya. Kamata tushahidu, kamar yadda kuke gani, watara, kuma kuka gani. Faman arada an yabki ala duniya falyabki, duk wanda yake son yayi kuka a duniya to yayi. Fa yana mawdu'ul baka, wannan guri ne na kuka. Qala Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, sai Abu Huraira ya faɗa, fa baka jama'atul hadirina, duk wanda suke gurin sai suka yi kuka. Wannan shine na okay.
Ɗalibai ne daga sansanin
Okay.
Sun zo shi ne muka bar su a cikin makaranta, sun kai su 100 da malaman gaba ɗaya suka tafi. Eh, shi ne dama na ce su zauna a cikin makaranta.
Ai nan zai ko eh
Yana iya kar su zo su ma tunda malaman ne da
To zan gan su a can.
Eh, shi ne za su daga nan excursion ne, to kana cikin za su zo su ganka.
Okay.
In na ce suna ta jin sunan ku da kuma gun ku na sun shige sun zazzaga makaranta dai.
To.
Sun gaske su ganku.
To alhamdulillah, to bari mu tsaya nan.
Sannan ma ga darakta. Na ce musu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبو رضا والتيسير عن وأن تكون بها يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام أن تهدينا نهج الرشاد أئمة جاه رسولك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام الحمد لله. الفاتحة.